To a yanzu dai muna Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta sami nasarar damƙe wani mutum da ake zargi ya kai hari a unguwar Maitama da ke yankin birnin Abuja, babban birnin Najeriya, inda kuma ake zargin sa da sace wata mota ta hanyar yin amfani da bindiga. A makon nan ne dai rundunar 'yan sandan ta tabbatar da batun sace motar har da kashe mutum guda a lokacin satar. Dangane da haka na tuntuɓi DSP Josephine Adeh, kakakin rundunar 'yan sandan ta ƙwaryar birnin Abuja, domin jin ƙarin bayani.
Eh, mun gano mota ɗin kuma mun yi arrest na wani guda ɗaya a cikin gang ɗin nan. Wani mai shekara 29, shi ma yana zama a ta wurin Jabin a yanda ya mana bayani. Shi ɗaya ne daga cikin wayannan wanda suka yi fashin suka kama wannan. To muna kan bincike, muna binciken shi domin mu samu sauran 'yan wanin nashi da suka aikata wannan abun nan da sun gudu, amma muna neman su.
To auku wannan lamari za a iya cewa ya ƙara jefa tsoro a zukatan jama'a birnin Abuja, musamman kan matsalar tsaro.
Abin da yadda ya faru bai kamata ba dai, amma ya faru. Kuma mun yi iyakan ƙoƙarinmu a ranar da abun ya faru, cikin awa 7 da abun ya faru muka samu motan kuma muka kama mutane. Ina gaya ma jama'a kar su ji wani tsoro, domin abin da ba gano ta ba shine zai ba da tsoro, amma tunda mun gano kan mutanen nan kuma mun san yadda suke aikata abubuwan nan, muna kan neman su kuma in Allah da yardan Allah mun za mu kama su. Sannan kuma mun sa idanunmu akan wuraren da suna yawancin yin wani aikata wannan abubuwan, kamar ta wuraren Maitaman nan da kuma irin su supermarket da pharmacy. To Commissioner of Police ya sa duk DPO na wannan area na metro ɗin nan, in nan abu kaɗai ƙara aikata ko ya faru a ɓangaren kowane DPO.
DSP Josephine Adeh kenan, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a birnin Abuja.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.